بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الحبيب المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ban yi niyyar cewa komai ba akan wannan dambarwa ta magana Farfesa Ibrahim Makari da ya yi. Sannan kuma yanzu wannan ɗan takaitaccen bayani da zan yi, ba wai ina so in ba wa maganar da ya kariya ba ko kuma shi in ba shi kariya shakhsan, domin kuwa duk wanda yake ko da ƙaramin ɗalibin ilimi ne da yake bibiyar harkar ilimin fiƙihu da usul, abinda Farfesa Ibrahim Makari ya faɗa zai zama abu ne wanda yake bayyananne a wajensa cikin matsalolin darurat da kuma mashaqqa da haraj. Abu ne wanda yake wadihi ga dukkan ɗalibin ilimin fiƙihu da usul, hakan ba zai ɓuyan masa ba. Kuma wannan matsala da ya faɗa matsala ce da take ba baƙuwa ba, a cikin littattafai akwai ta sama da shekara 1000, illa iyaka dai shi ya faɗe ta a cikin maganganun da ya yi. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali na game da wannan matsala ɗin shine yadda abin ya ɗauki wani salo, maimakon ya zamanto duk wanda za su yi tsokaci ko za su yi raddi akan abin da ya faɗa ya zamanto cewa raddi ne na ilimi da kuma wato ainihin thaqafa da ladabi na tattaunawa, sai ya zamanto cewa na ga abin ya ɗauki wani salo na kamar ƙungiyanci. Duk wanda zai yi magana, zai yi tsokaci ko raddi, maimakon ya tattauna a abin da ya faɗa, in ma yana yi mai gyara ko kuma ya kore abin da ya faɗa a ilmance, sai zamanto abin ya ɗauki wani salo. Zaka ga a lokaci guda mafi yawan duk wanda suke mai raddin suna tabbatar da akwai matsala a cikin wato littattafai na ilimi. To amma a lokaci guda wani babu, ban san ƙungiyanci zan kira shi ba, ya hana su su yi masa adalci ko su yi wa abin adalci. Kamar yadda zan bujiro da samfurin wasu wanda na gani sun yi magana akan wannan matsalar da nake ganin akwai nau'i na ba iya ya kamata a ce sun tattauna ilmiyan abin da ya faɗa, duk da ba su iya kora abin da ya faɗa ba. To amma sai ya zamanto abin ya ɗauki wani salo. Domin kuwa da farko ni iya abin da na fahimta, na saurari magana a Farfesa Ibrahim Makari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na maimaita don ƙara fahimta abin da ya faɗa, duk da bana tare da shi a aƙida ko mazhaba, amma na dan in masa adalci sai na fahimci abin da ya faɗa. Abin da yake so ya nuna, yana bayanin girman haɗarin yunwa da kuma yi wa jagorori da shugabanni haɗarin barin al'umma da yunwa da abin da yake jawowa ba yake iya kai ya kawo biyo bayan barin al'umma da yunwa. To a ƙoƙarinsa na bayyana girman hakan a idan shari'i a addini, sai yake nuna cewa saboda girman wato kiyaye rai na ɗan adam a cikin matsalar yunwa da ciyarwa, sai da ta kai shari'a a wasu halaye na larura, shari'a ta jawwaza wato yin zina ko kamar ƙwace, waɗanda abubuwa ne wanda suke haramun ne sosai a shari'a, amma saboda shari'a ta kiyaye ran ɗan adam da kuma girmama wannan matsala ta ciyarwa ko kuma kare wato annafsul muhtarama, sai ya zamanto shari'a ta ba da dama ko ta jawwaza cewa idan mutum ya kai wannan hali, musamman mace da ya ba da misali a fardin ya zamanto ga wata mace an samu ta shiga hali na larura ta shari'a, ba larura ta al'ada ko urfi da muka sani ba, a'a, larura ta shari'a. Yake cewa idan mace ta kai wannan halin ya zama kuma bata babu wata mafita. In aka ce larura a wajen malamai ana nufin cewa wato ainihin zarar, wato wata iriyar cuta, wani irin matsananciyar cuta ce da ya zamanto cewa la ya tasamahu fihi al-uqala'u wa la yasbiruna alaihi. Shi ake cewa ad-darura shar'iyya, wato wata irin nau'i na cutuwa wanda al'uqala, ma'abota hankali, a al'adance ba su cika iya rangwame a cikinsa ba ko ba sa iya jure shi. Shi ake nufi da shari'a a larura, ba wai larura ta mutum bai da kuɗi ko yana cikin kunci ko yana jin yunwa. Wanda shi kanshi farfesa a cikin bayanin nan nasa na fuskanci sai da ya tsaya tsayin daka wajen yin ƙoƙarin wato ya zamanto ya fito da abin da yake nufi da halin larura, wanda a cikin bayaninsa ya nuna ma cewa a cikin halin da muke yanzu kusan babu wanda samun irin wannan halin. Bayani ne yake yi dai don ya nuna jagorori irin haɗarin wato barin al'umma da yunwa, da yadda shari'i ya ɗauki matsalar wato kiyaye rai a cikin hali na maja'a. Wato abin da na fahimta yana yake ƙoƙarin nuna Amma abin takaici, wanda abu ne wanda a bayyane yake ga duk wanda ya san ƙa'idoji na fiqh ko ƙa'idoji na usul, ya san cewa wannan abu ne wanda yake a bayyane a wajensa. To amma maimakon wanda zai mai raddi, maimakon in ma getta masa zai ce a ya kamata a farfesa ya ban magana nan a iya ɗaliban ilimi, ko idan aka zo yin fatawa a wajensa aka tambaye shi sai ya faɗa, ko abin misali ya faru sai ya bayani irin wannan da ya kamata a ce irin wannan zai zamanto mutum ya yi mai tsokaci a kai. Sai ya zamanto amma abin ya ɗauki wani salo na ƙungiyanci ko abin da ya kama da haka, wanda bai kamata a ce an same shi wato a wajen wato wanda suke da'awa ta kira ba. Kamar yadda misali daga cikin samfurin da nake so in bayar, kama wato ainihin Dr. Ahmad Gumi, kamar yadda za mu gani ya yi ta ƙoƙarin yin magana, ya yi bidiyo na farko a baya tun bai da daga tafiyarsa bai sauti, sannan da ya dawo a cikin karatunsa, ina ga na jiya ne, ya yi ta kewaye, shi ma dai bai iya kore abin da farfesa ya faɗa ba, kamar yadda za mu ji a wannan bidiyon.
Yunwan da mutane za su dinga bin ramen tururuwa, suna neman hatsin da tururuwa ta ji ta tattaro su ɗan ɗebo shi su ci. Ganye ma ake ci, amma ganyen ya ɓace. Irin wannan a zo maja'a, mutane su koma fata da ƙashi, fata da ƙashi. Kaga mutum can wani aiwa ne ya mutu, aiwa ne ya mutu, aiwa ne ya mutu. Irin wannan maja'a, dan mace ta yi zina dan ta samu ɗan lukuma ta yi rai, wannan ba wanda zai ce mata. Amma muna da shi a garin nan? Don Allah kar ku ja muna bala'i, kar ku ja muna bala'i.
Za mu ji cewa ya faɗi irin abin da farfesa ya faɗa shi ma a cikin bidiyonsa.
Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar ma mace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura ya halatta ma mace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda, ba a samu ba, to an yadda da wannan.
Bai iya korewa ba. To amma menene in kuma ya gaba sai kamar yana so ya warware abin da ya faɗa a baya, ko ya fita daga maudu'in larurar da shi farfesa ya fardanta a cikin bayaninsa cewa in aka kai matakin larura. Amma galibin masu mai raddi da yawa zaka ji, waɗanda ni dai na ji, zaka ga suna ƙoƙarin su fita daga halin larura, suna fardanta halin tsanani ko kuma halin yunwa ko halin talauci ko halin kunci. Galibi dai a irin nan suka dinga kewaye. Shi ko farfesa san ba irin yana fardanta wani hali ne don ya nuna girman yadda ɗan Allah shari'a ta kiyaye rai a matsalar yunwa. Sai zama to kamar suna cakuɗa maudu'in wato ainihin ad-darurar shar'iyya da kuma abin da yake alharaj ko kuma almashaqqa, wanda kowanne abu ne wanda yake zaman kansa yake. Larura, ana maganar larura, an kai wani mataki ne da uqala ba sa tasamuhi ko ba sa iya yin haƙuri a kansa. Ita wannan macen ana magana ta kai halin da ba wai ganye ko wani abu ba, hatta ruwan nonanta ba zai yi ta sha shi ba. Da za a farzanta cewa tana da nonon da za ta iya ɗauka ta sha a jikinta, to ba za ta kai ga ta yadda ta yi zina ba. Ana magana babu wata mafita ba ne, mafitar ta kawai shine ta yi wannan zina ko ta mutu. To shi ake kira larura a babin da yake magana shi. To sai zamanto su kuma sun kamar ba su tsaya a maudu'in da yake magana ba. Sai wannan ya ce a ƙasar nan akwai abinci, ba a yunwa, wanda aslan shi asali ba yana magana yanzu cewa a gashi abin yana yin fatawa ne yanzu halin da ake ciki a ƙasar na aiki da fatawarsa ba. Bayani ne na ilimi wanda ba su iya bambance shi ma tsakanin wato ainihin fatawa da kuma wato ainihin bayani na ilimi. Bayani yake da wa'azi da kuma bayyana wato wasu mas'aloli, sai istidradi min babi me alkalamu ya jurul kalam, shine abin da yi. To amma sun juya abin gabaki ɗaya da na mamaki, sai ya zamanto gashi suna magana, sai wannan ya ce a ai ba a kai wannan halin da za a yi wannan ba, haramun ne mutum ya yi saboda wai talauci ko yunwa. San ba magana talauci ake ba, ana maganar larura ta kama ne. Ya kamata duk wanda zai mai wato ainihin naƙadi ko ya tsokaci akan maganarsa ko kuma ya mai raddi, ya tsaya akan shi abin da ya faɗa. A ka kore babu wannan fatawan ne. Kamar yadda na ga shi wannan bawan Allah Dr. Ahmad Gumi ka yana cewa shi ba faƙi ba ne, su duk abin da za su faɗa ai akwai a cikin, sai dai su ce wato ƙala Abu Zaid, ƙala Malik. Shi ma ai wannan maganar da ya faɗa magana ce wacce take Ga tana a cikin Muktasar, shahararren littafi ne, da wasu daga cikin littattafai da aka sani misali a ƙasar Hausa misali ake karantar da su a zaurika. Wannan matsala ce wacce take tana ciki, ba wai shi ma ya faɗa bane akan kankin kansa ya ce ya yi fatawa da haka. Sai da ya ce malamai sun faɗa, ya ce jamhuri kunzumi, ko kuma ma ya ce kusan matsalar ijma'i ce. To kaga ba buƙatar ka zo ka ringa ce masa wai a ai shi ba faƙi ba ne, ko ku duk abin da za ku faɗa malam sai dai a wato ainihin ku ce ƙala Abu Zaid ko kuma wato ƙala Maliku.
Mun san ba fuqaha ne ku ba, mun sani.
Shi ma ai abin da ya faɗa ya ce jamhurin malamai. Da haka duk yawancin wanda za su yi mai wato ainihin raddi ko kuma tsokaci, za ga gabaki ɗaya suna fita ne daga maudu'in da yake magana. Shi yana magana a wani babi na fiƙihu sunansa babin darura. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat wad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Shi abin da yake magana kenan, ko kuma babin darar shine abin da yake magana. Amma wani yana jarran magana zuwa babin talauci, mutum ya shiga kunci ko mashakka ko tsanani ko abin da ya kama da haka. Duk da ita ma mashakka za ta iya jawo haka, ta jawo abin da yake magana din. To amma san ba wannan magana yake ba. Sannan kuma shi ba yana magana yanzu waƙi'an a Najeriya ga halin da ake ciki yayi fatawa hakan abin ya faru bane, ko yana yin fatawa ya ce ai zina bane a yi zina. Amma da yawan su suna nuna ai yayi fatawa ya ce a je mace ta shiga wato wani halin talauci ko yunwa ta je ta yi zina saboda ta ci abinci. Ina ganin ba a yi masa adalci a cikin wannan magana ba, duk da ba aƙida ta ɗaya da shi ba ko ba maza ba ta ɗaya da shi ba. To amma adalci wajibi ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wato kawai wata ƙiyayya da gaba da kuke yi wa wasu mutane ta sa ku ƙi musu adalci. Bari dai ku yi adalci, shi yafi kusa da taqwa. Da haka in dai za a yi mai adalci fa, ba magana yake in mace tana jin yunwa ya ce ta je ta yi zina ba, ko in mace tana takura ko tana talauci, wanda ya ta ƙoƙarin yin bayani ya ce tana da wayar da za ta kirawo, ko tana da wato ainihin tufafin da za ta sa, ko ta sai ta yi wanka, duk ya ta wannan bayanin. Ya ce za a iya zuwa bayan gari a kari masara, ya ce za a iya zuwa wato ainihin a ci ganye. Ya ta bayani, ya ce yanzu babu irin wannan, nadiran a samu irin wannan bayani yake ilimi ba fatawa ba. Amma saboda rashin adalci, musamman ma wanda suke rawwaja abin, suke wato juya masa ma'ana, waɗanda suke kiran kansu jaridun social media, wato na kafafen sadarwa, babu adalci a mafi yawan abin da suke. Sai mutum ya magana ta mintuna ko awanni, sai su datse su juya masa. Ya ce a halin larura, sai ai ya ce in mace ta ji tana jin yunwa ta je ta yi zina ta ci abinci, wanda shi bai faɗa haka ba, yana magana a halin larura ne, wanda shi ma wannan wato ainihin rashin adalci ne. Da haka a taƙaice abin da nake so in ce, idan mutum zai yi magana ya yi adalci. Qulil haqqa walau ala nafsik, ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne. Ba ka tare da shi aqida, matsala ce ta fiqhu ya faɗa, wajen kusan duk wanda ya san fiqhu a bayyane yake a cikin babin darura ko babin darar. To me yasa ba za ka yi mai adalci ba? In baka yarda da shi fatawarsa ba, ko za ka gyatta mai ka ce a ya kamata ya maganan nan a cikin ɗaliban ilimi da makamancin haka, ko an kawo mai matsala ya yi dar'in shubha ko ya kawo ta a matsayin shubha da zai ije haddi da ita. Irin wannan abu ne mai kyau mutum ya gyatta, saboda yanayin da gaske a cikin da ake wasu raunin fahimtar mutane, ko wasu wanda suke dama aikata abin za su iya fakewa da maganarsa, misali su ce ai gashi an yi fatawa ma. To irin wannan gudun wannan za a iya ce a ya kamata malam yi magana a sirrance ko an tambaye shi. To amma ba haka aka gani ba, kawai sai aka samu sun fito suna ta gashi dai za ga suna ta kewaye, ba su isa su kora abin da ya faɗa ba. Kamar yadda shi wannan Dr. Ahmad Gumi a audience na farko tun yana Iran kan ya dawo yayi audio, duk da shi ma ya ta kewaye, amma kuma ya riga ya faɗa, ya ce gashi a cikin Muktasar, ya karanta ya fassara. Kenan Farfesa Ibrahim Makari ba wai ya ɗauko magana bane akan kankin kansa ya sake ta ko ya ce yayi fatawa, abu ne wanda yake akwai. To amma sai ga sun matsa gaba su ce eh akwai wannan, san can kuma su ƙara da su ce a'a babu, ai ba a yin ba zina a cikin yunwa ko a cikin talauci. Banda gaba ɗaya ba wannan babin ake magana ba. Da haka abin da ya ɗauki hankali na a wannan matsalar shine wato yanayin yadda abin ya ƙoƙarin ya canza wani salo. Za a ga mutum kawai wani da ka kalli zahirin maganarsa ko tasarrufat ɗinsa ko yanayin yadda yake magana, za ka fahimci cewa wato ainihin yana yi ne saboda wani dafi'i, ba wai dafi'in ya kare matsala ta fiƙihu bane ko ya bayani na ilimi. Babu bayani na ilimi a maganarsa da yawansu. Kawai za ka ga ƙoƙarin tunda ba ɗan ƙungiya ta ba ne, ko wani ɗan ɗariƙa ne, ko wani ɗan wane ne ya magana, ya kamata yanzu ni ma na samu dama in harraza jahilai ko in tunzura jahilai su yi masa raddi ko su ci mutuncinsa ko su irin wannan, wanda bai kamata ga wanda yake mai da'awa a same shi da irin wannan halin ba. Wanda magana ta gaskiya, wato ainihin a halin da ake cikin al'umma, bai kamata ma sam wannan mas'ala ya zama an ɗauke ta da wannan yanayin ba, an bata wannan mahimmancin wanda wannan ya raddi, wannan ya raddi, wannan ya ce kaza. Abu ne wanda yake basiɗi wadihat a cikin fiqhu ne nake ganin wannan mas'ala, babin darar da babin wato ainihin darura da ko mashakka da makamancin haka, wanda yake ƙaramin ɗalibin fiqhu wannan abubuwan ya kamata ya zamanto wadihai a wajensa, ba wanda suke ganin kansu manyan malamai su fito wannan ya tofa albarkacin bakinsa ba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Musamman ɓangaren su o'o su suka fi magana akan wannan matsala, saboda wannan shi ya nuna cewa wato ainihin akwai wani dafi'i, wani abu da yake ingiza su su magana, ba wai matsala kare matsala addini ta fiƙi ba ce, a dama kamar jira ake yi. In banda haka, me yasa daga cikin malaman Shi'a ba samu wanda wani ya mai raddi ba? Me yasa daga cikin malaman ƴan uwansa ƴan ɗariƙa ba samu wasu sun mai raddi ba? Da wani ɓangarori sai dai su o'o. Gaskiya dai wannan ya kamata a ce an wuce wannan wurin, an wuce wannan wurin cewa akan irin waɗannan ƙananun matsalolin ai ta kambama. Muna da matsaloli waɗanda suka damu al'ummarmu da mummunan halin da ake ciki, matsalolin garkuwa da mutane, matsaloli na wato ainihin gasu nan birjik da ya kamata wato masu da'awa su yi magana a kai da malamai, ba irin waɗannan matsalolin da wanda suke ba su da wata kima da za a zo a ringa tattauna a kansu. Wannan ne yasa na ce ya kamata in ce wani abu akan wannan matsala, amma da ban yi niyyar tattauna ko da ko in yi tsokaci a kanta ba, amma yadda abin ya ɗauki wannan salon ne ya ja hankali na in yi ɗan wannan tsokaci a kai. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kasance masu adalci, mu dinga yi wa kowa adalci ko da ba aƙidan mu ko ɓangaren mu ɗaya da shi ba. Wannan shine abin da na so cewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.